Sabon ɗan wasan ƙungiyar Al Nassr, Cristiano Ronaldo, yana son abokin wasansa na ƙasar Portugal Pepe ya haɗe da shi a ƙungiyar ta Saudi Arabia, in ji jaridar Marca. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan bayan Monaco da Faransa, Axel Disasi. An ƙiyasta darajar ɗan wasan akan kusan Euro miliyan 50, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na shirin yin tayin siyan ɗan wasan gaban Borussia Mönchengladbach, Marcus Thuram, kamar yadda Foot Mercato ta rawaito. A wani labarin ma dai ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan tsakiyar Manchester City Bernardo Silva idan har ɗan wasan tsakiyar ta Toni Kroos ya ƙi tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar, in ji kafar watsa labaran ƙasar Sipaniya nan Relevo. A wata tattaunawa da aka yi da shi, tsohon ɗan wasan gaban Barcelona da Liverpool, Luis Suarez ya bayyana cewa na lashe takalmin zinare guda biyu a zamanin gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafan nan Cristiano Ronaldo da Lionel Messi, kuma dole ne in yi alfahari saboda na lashe ta da adadin hazaƙata ne, ba wai kyauta ce da mutane suka zaɓe ni ba. A wani rahoto da ya fito a safiyar yau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta iya biyan sama da euro miliyan 110 a kan ɗan wasan ƙasar Ingila Jude Bellingham, in ji jaridar Marca. A nan kuma an bayyana cewa Alexandra Ceferin na shirin ci gaba da zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Turai UEFA har zuwa aƙalla shekarar 2027 bayan da ba shi da abokin hamayya a babban zaɓen shugaban hukumar, in ji jaridar Sky News. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar Donetsk na iya ƙin amincewa da sabon tayin da ƙungiyar Arsenal ta yi wa ɗan wasan gaban ƙasar Ukraine Mykhailo Mudryk na fam miliyan 62, yayin da kuma ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya biyan fiye da tayin da Arsenal ta yi mata na siyan ɗan wasan. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta yi tayin euro miliyan 15 kan ɗan wasa Azzedine Ounahi, kuma za ta bar ɗan wasan ya ci gaba da zama a matsayin aro a ƙungiyarsa ta Angers har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar Sky Italia. A nan ma a wasu rahotanni da suke fitowa sun bayyana cewa tauraron ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Paris Saint-Germain, Lionel Messi da Kylian Mbappe dukansu suna fatan ɗan wasan tsakiyar Barcelona Frenkie de Jong zai kasance tare da su a filin wasan na Parc des Princes nan gaba kaɗan. Shi dai ɗan wasa De Jong mai shekaru 25 ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan tsakiya da ake nema ruwa a jallo tun farkon kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Duk da burin da Barcelona take da shi na siyar da ɗan wasan don taimakawa ƙungiyar wajen daidaita kasafin kuɗin albashinsu, sai dai ɗan wasan mai shekaru 25 na Netherlands ya yanke shawarar ƙin barin ƙungiyar ta Catalonia, kamar yadda jaridar Sport Keda ta bayyana.